Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau insha Allah za mu yi magana akan abin da ya shafi muhimmanci na burjai. Akwai abubuwa da yawa waɗanda yana da kyau a ce jama'a sun fahimce su kuma sun gane su. Kowane mutum yana da muhimmanci ya san menene burjai, sannan ya san ya suke, saboda sanin burjai ba ƙaramin ilimi ba ne, yana taimakawa rayuwar ɗan adam ta fannoni daban-daban. Misali akan harkokin rayuwarsa na kasuwanci, a aure, a hulɗa da mutane, wani aiki yake so yi da sauransu. Sannan a ɓangaren yanayi na rayuwa, abin da ya shafi daidaito na lokaci, misali kamar lokacin noma, a ce misali kamar wane lokacin ya kamata ya yi shuka, ko wane lokaci ya kamata ya yi girbi da sauransu, ko wane lokaci ya kamata ya fara kasuwanci. Duka waɗannan ilimi na burjai yana da muhimmanci mutum ya san su saboda za su taimaka musu. A kafin ma wannan, shin za ka samu mutum bai taɓa tambayar kansa wasu tambayoyi ba? Misali, shin ka taɓa tambayar kanka me yasa ake yawan magana akan burjai a rayuwa? Kuma me yasa tun zamanin da ake kallon su da muhimmanci? To yau za mu yi bayani dalla-dalla akan muhimmancin sanin burjai a rayuwa da yardar Ubangiji insha Allah. Sanin burjai yana da amfani ƙwarai da gaske domin yana koya mana yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara sararin samaniya da tsarin rayuwa, waɗanda ma'ana waɗanda burjai alamomi ne na taurari, su ne annajum, afwan, annajum da ke bayyana, ma'ana da ke bayyana a cikin shekara. Misali in ka zance nujum, a taurari kenan, suna yin rotating guda 12 ne, suna zagayawa har zuwa shekara. Shine muka sami adadin a wata 12. Kowane wata akwai burjin da yake rotating, haka a kowace rana akwai burjin da yake rotating, haka suna rotating, haka kowane mako da sauransu. Duka dai mataki-mataki ne na ilimin mutum da sauransu. So suna da alaƙa sosai da kusanci game da abin da ya shafi a rayuwa. Tun kafin ma'ana kimiyya ta shigo da hanyoyin zamani, mutanen da suka ma'ana gabace mu sun yi amfani da burjai wajen tantance lokutan ma'ana noma da hanyoyin tafiye-tafiye da kuma sanin sauyin yanayi. Misali, idan ka zo ka buga ƙasar hisabi, musamman malaman falaki na zaure, za ka samu akwai tauraron da suke nuna ma cewa lokacin sanyi yayi, lokacin bazara da lokacin damuna. Haka akwai lokutan tafiya da ake iya ganewa ta ilimin taurari, ma'ana na burjai. Ma'ana kana son za ka yi tafiya, to wace rana ne ya kamata ka yi tafiya? Shin burjinka ya dace da wannan tafiyar kuma da wane lokaci? Haka in kasuwanci ne, burjinka ya dace da wannan kasuwancin, sannan kuma da wane lokaci ya kamata ka yi wasu uzurka a rayuwanka? Saboda haka malaman falaki da masana kimiyya sun fahimci cewa burjai suna da alaƙa da halayen ɗan adam. Misali, wanda aka haifa a burjin Usudu ana danganta shi da jarumta, yayin da ma'ana burjin Surɗan, ma'ana wanda aka haifa a burjin Surɗan yana nuni da tausayi da natsuwa. So yana da kyau mutane su fahimci menene burji kuma ya kamata a tafiyar da shi da sauransu. Duka irin waɗannan alamomi da hanyoyi suna da matuƙar muhimmanci a ce kowane ɗan adam ya san su. Rashin sanin su zai iya kawo wasu damuwa a lamuran yau da kullum. A manoma da 'yan kasuwa ma suna amfani da burjai a da, a baya kenan. Yawanci za ka duk mutum al'amuran da zai yi yana kallon su. Yasa za ka ga in ka lura wasu abubuwa, mutanen da sun fi cimma nasarori akan wasu abubuwa saboda suna bin abubuwan cikin tsari. Saboda ana kallon burjai da wata fuska wacce take tana nuni ga hanya. Saboda haka sanin lokacin shuka da girbi, ko 'yan kasuwa suna duba tsarin taurari domin fara kasuwanci da sauransu. Duka irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suna da matuƙar muhimmanci a ce kowa ya fahimce su, ba wai a ce ƙalilan mutane suka sani ba ko suke bi ba. Duka waɗannan yanzu ilimi ya riga ya yawaita, kuma malaman falaki da na scientist kimiyya kowanne sun yarda da waɗannan burjai.
Kuma suna bincike akan sosai. Wanda ya yi hulɗa da Turawa ko ya san wasu ƙasashen duniya na Larabawa misali, za ka samu a suna yawan amfani da burji a dukkan al'amuran da su yi na yau da kullum. Saboda haka sanin burji yana da matuƙar muhimmanci sosai. Saboda haka manyan 'yan kasuwa suna yin shawara kafin su yanke ma'ana kasuwancin da za su yi. Da yawa duk abin da za su yi suna yanke, ma'ana suna sa a yi musu bincike na burjai. Saboda haka kaga yana da muhimmanci a ce kowa ya fahimci hakan. To amma fa ya kamata mu sani burjai ba su da iko da karan kansu. Misali, ka yi imani ko ka dogara cewa burji shine zai maka wani abu, a'a, shi wannan dukkan wata ƙaddara tana wajen Allah subhanahu wataala, iko ne na azza wa jalla. Kuma kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa mana a cikin Suratul Hijr, ma'ana Allah yana cewa walaqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyana ha linnaziri. Ma'ana wannan ayar abin take nufi shine Allah subhanahu wataala yana faɗa mana cewa mun sanya burjai a cikin sama kuma mun ƙawata ta domin masu kallo. Nujum su ne taurari na faɗa ɗazu, su ne na sa su a sama. Za ga lokacin idan suka fito za ka kalle su gurin ban sha'awa. To kowanne tauraro da sunansa da kuma yadda yake motsi da yadda yake zagaya da sauransu. So wannan su ne nan ake magana saboda muhimmancin su. Saboda haka ina fatan yanzu kowa ya fahimci menene burji, ya ma'ana ido sa. Ilimin burji yana ƙara mana ma'ana, yana ƙara mana fahimta, yana ba mu hikima. Amma dole ne mu sani cewa komai da ke cikin samaniya iko ne Allah subhanahu ta'ala. Ka riƙe wannan ilimi a matsayin ilimi na halal, kuma ilimi ne wanda yake nuni ga hanya ga dukkan al'amuran da za ka yi. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Har kullum kamar yadda kuka sani, ni ne a almajirinku Musa Alfalaki Almusawi. Domin neman ƙarin bayani za ku yi magana a number waya kamar haka: 091 6902 0915. Za ku iya kira ko kuma ku yi magana a WhatsApp. Wannan shine nan a ƙarshen wannan bidiyo. A duka abin da muka yi daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah shi yafe mana. Dan uwa kuma a yi ƙoƙarin a sanar da mu inda muka yi kuskure. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.